Tsarabar azumi rana ta shida. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan maganin ciwon mara lokacin al'ada, lokacin period. So da yawa wasu mata, musamman matan aure, sai ka ji mace tana "Wayyo mai gida, marata, marata za ta fashe, za ta tsage, za ta yi ta dame su." Wata mace akan tsananin tsabar ciwon mara sai ka ga budurwa har suma take yi a lokacin da za ta yi al'ada. Subhanallahi. To, duba da yanda wannan matsalar ta addabi mata, mu kuma a ko da yaushe muna tausayin 'yan uwa iyaye mata akan kowane ce irin gaba da kuma kowane irin al'amari. Saboda mata mutanen mu ko kuma mata iyayenmu. To na sha'afa ban muku sallama ba. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Mai magana Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Kamar yadda kuka sani, duk shekara muna ba da tsarabar azumi kullum. To, barkanmu da sake haɗuwa da ku, ko in ce saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta YouTube mai albarka, wato Babangida Likitan Mata TV. Ku mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora abubuwa na ƙaruwa. Sannan zan dawo ɓangaren su ma waɗanda suke mana ƙorafi akan suna son lambar wayar mu domin sayan magunguna ko kuma tuntuɓar mu akan wasu matsaloli da sauransu, sai su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. 070 63 34 36 01 ko 08069805618 ko 070 62 89 68 89. Babangida S Naira likitan mata. To, bari mu shiga gundarin bayanin abin da ya kawo mu. ‘Yar uwa mai ciwon mara a lokacin al'ada ko bayan gama al'ada. To, da farko dai shi ciwon mara kamar halitta ce, wata mace ko da za a haife ta da shi za a haife ta, wata kuma silar wani abu take samun shi. To nan gaba za mu iya faɗa muku hanyoyin da ake samun shi da kuma yadda ake a gane akwai shi. Amma yanzu za mu ba da maganin shi ne domin magance shi. Da farko, kafin zuwan jinin al'ada, a jiƙa tsohuwar tsamiya, tsamiya tsohuwa, sannan a jefa busasshen gauta a ciki, sai a ringa shan ruwan tun kamin zuwan jinin al'ada har ranar zuwan shi a ci gaba da sha. Sannan a nemo ƙistul hindi, akwai shi a dukkanin Islamic chemist. Akwai ƙistul hindi, akwai albabunat. Ƙistul hindi da albabunat, idan aka nemo su za a zan tafasa su ana sha tun kamin zuwan al'ada. Kuma in ya wuce a kuma yi haka a ringa shan su. Ƙistul hindi, albabunat. Sannan sai satin da za ki yi al'adan kuma ki haɗa zuma da man tafarnuwa. Idan kika haɗa su kina shan su har zuwa ranar da za ki yi al'ada. Bayan kin gama kuma ki ringa shan kuma ita man tafarnuwan da shi abun nan. In son samu ne tafarnuwan ma ki tafasa ta haka nan, ita tafarnuwar kanta. In kika tafasa ta kika tace ruwan, sai ki ringa sa zuma kina sha bayan kin gama al'ada. Gaskiya hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan kamar yadda kuka sani, muna sai da haɗaɗɗen shi ainihin maganin ciwon mara. Muna sai na matsi, muna sai na infection, muna sai na mallaka, muna sai na neman mijin aure, muna sai na ƙarfin maza, muna sai na sanyin mara, muna sai da na gyara al'ada, muna sai da na neman haihuwa, muna sai na tazarar haihuwa, muna sai na ƙiba, muna sai na rage tumbi, muna sai da magunguna iri-iri daban-daban daidai da matsalar mata da maza. Muna sai na nono da na ɗuwawu da sauransu. Don Allah, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ku yi sharing wannan post namu zuwa wasu group group. Na bar ku lafiya.